Mu a cikin wannan tasha ta mata Al'amin Sokoto TV da Gidanmu Arewa, 'Yan Mazan Jiya TV da kuma sauran tashoshinmu na yada al'adun gargajiya. Barka kowa da yau da wannan lokaci da sake kasancewa da mu a cikin wannan shiri namu na 'Yan Mazan Jiya. Shirin da mukan tattauna da tsahin 'yan dambe ko makaɗa ko 'yan kallo, wani lokaci muna yin bibiya abin da ya shafi tarihi. Ba don komi ba sai ƙoƙarinmu na farfaɗowa da al'adunmu na gargajiya. Yau muna cikin garin Sakkwato, inda mun kai nasara kuma muna tare da wani babban baƙo wanda za mu tattauna wasu muhimman batutuwa da shi. Da dai mun yi niyyar sa ma wannan shiri Kundin Tarihin Gurmaɗa. Amma za mu bar shi a matsayin 'Yan Mazan Jiya saboda ya ƙunshi wasu tarihi daban da za mu taɓa bancin na abin da ya shafi Gurmaɗa ɗin. Amma waƙa ga bakin mai ita an ce tafi daɗi. Tare da wa muke?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. A tare da Mustapha Usman Gusau, ciyaman na Al'amin Sokoto TV.
Masha Allah.
Insha Allah.
Ranka ya daɗe. Makasudin ita wannan tattaunawa shine a duk lokacin da ka ga mutum mai sha'awar kallon dambe, akwai ɓangarori da sun ka kasu, kuma kowa jihar da yake wani lokaci yakan yi kishin jihar nan ya goyi bayan abin da suka sha'awa. Misali, mutumin Sokoto da Zamfara yana supporting ɗin Jamus, mutumin Katsina ma wani su mahi yawancinsu 'yan Jamus ne. Birnin Kebbi za ka ji an ce Gurmaɗa, wasu Daurawa ma sukan shiga Jamus, sai kuma ɓangaren Kanawa, Jos da sauransu, su kuma ana kiransu Kudawa. So ga ka kai ɗan jihar Katsina Dutsin-Ma, kuma sai mun ka ga kacokan ka fi ra'ayin ɓangaren Gurmaɗa da duk wani ɓangarori waɗannan inda aka sa ranka zama Bakude ko Bajamushi. Ya an kai ka fara ina, ya an kai ka samu misali ra'ayin Gurmaɗa? Ba mu tarihin ma yadda ka fara kallon dambe, sai ka wuce ka gaya mana ya an kai ka shiga Gurmaɗa.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.
Wa alaika salam.
A tarihin kallon dambe na same shi tun ana aza ni ga kafaɗa. Tunda na fara kallon dambe 1982. Shekarar da Alhaji Shehu Shagari ya je buɗe wani dam, Zobe Dam na Dutsen Ma. To an yi wasannin gargajiya lokacin dambe, kokowa, shar da sauransu. To a wannan lokaci wanda ya fara zuwa da ni kallon dambe kaman wan mahaifina ne. Shi kuma Barinje ne. To dambe ga Barinje kuma kaga abu ne wanda yake cikakke na tarihi. To tun wannan lokacin na fara kallon dambe na Gundumi da Arnan Balli.
Gundumi da Arnan Balli.
Eh, Gundumi da Arnan Balli. To kuma a wannan lokacin dai yankinmu ko ga yaro ko gawa labarin Arnan Balli ake. A matsayin mu na yara lokacin gani muke duk duniya ma kila ba mai iya buge Arnan Balli, kamar yadda ake ta labarin shi ko ina da ko ina yankin Katsina. To kuma ran da na fara kallon damben su na fara gani. Kuma kallon da na fara yi na farko ina bisa kafaɗa. A zuciyata sai na ji na fi son Gundumi. Nan ban san Arnan Ballin ba, ban san Gundumin ba. Amma dai a zuciyata sai na ji na fi son Gundumi. Kuma a damben Allah ya ba Gundumi nasara akan Arnan Balli. Duk da a wannan lokaci yana da tsatsuba, yana da fargaba. A wancan lokutan ma da mahaifiyar shi yake zuwa gidan dambe. Tana tafiya da wani abu ga koko haka, da wata tsinciya haka tana watsa mai in zai yi dambe da ɗan dambe. Kuma lokaci guda za ka ga ya samu nasara. To amma a ran nan Allah ya ba Gundumi nasara kan shi. Kuma tun ran nan na ji ina son Gundumi, ban ma san meye Gurmaɗa ba ko Kudu ko Jamus. Dambe dai na je kallo ina bisa kafaɗa ina kallon dambe. Insha Allah.
To ita kuma ɓangaren shi Gurmaɗan, dalilin wannan jarumtar ta Gundumi ce ko kuma akwai wani abu wanda ya bayyana gare ka ga Gurmaɗa haka ji ka son su bisa ga sauran ɓangarori?
Iya, akwai abubuwa da dama wanda abin ya zama fanni-fanni. A misali nan, ba wai ina nufin ban san 'yan damben Jamus ba. A farkon rayuwa ta ma, da kamar na fara sanin ciwon kaina game da dambe, dan damben Jamus shine cikin zuciyata wanda nake so. Shine Shagon Aikau.
Shagon Aikau.
Kwarai da gaske. Domin Shagon Aikau Allah ya sa man san shiga zuciya, wannan so ne na Allah wanda ya sa man ga zuciya. To amma duk sanda nake mai kuma bankin ya taka da Gurmaɗa ba su buge shi. Saboda ni dai Gurmaɗan nake daga rayuwata har zuciya. Bayan Shagon Aikau ɗin ma a Jamus akwai 'yan dambe da dama waɗanda ko gobe na game da su ina masu alheri, da waɗanda suke damben da waɗanda suka bar damben. Amma dai a rayuwata, a ra'ayina, na fi son Gurmaɗa da su bisa ga dalilai da dama waɗanda suka fito. Kaga sai daga baya ma na san Gundumi Gurmaɗa ne. Tunda bayan nan ni dai an haife ni a Dutsen Ma 1975.
Na taso, na shiga sa primary school 1981, na ƙare 1987, na zo Gusau a lokacin nan shekarar da aka ba Katsina State kenan. Na yi Samba Secondary School a nan Gusau. To kaga Gusau kuma wuri ne wanda yake dandali na dambe.
Kwarai da gaske.
To kuma dandalin nan na dambe sai ya kasance Gurmaɗa suna yawan zuwa, kuma in suka zo suna tsayawa saboda suna da iyayen gida masu ƙarfi masu riƙa su, kamar irin su Emiyan Ɗan Sadau, irin su Bawa Ɗan Bahausa da sauransu dai. To sai ya kasance suna samun nasarorin wasanni Gusau. To akwai wani yaro wanda matsayin ɗaya yake ga wani tsohon ɗan dambe wanda ake ce ma Haru Jaraba.
Haru Jaraba, na'am.
Shi kuma Haru Jaraba ɗan Matazu Local Government ne, wani gari Raɗawa. To yaron ɗan shi abokina ne. Shi yana son Jamus, ni ina son Gurmaɗa. In mun je gidan dambe haka ne. Wani lokaci ƙasa muke tafiya da Birnin Ruwa Gusau har zuwa bayan gidan gwamna na yanzu, tsohuwar kara kenan ta Gusau. To idan muna tafiya tun daga Birnin Ruwan, ba abin da yake man suka in ba Jamus ba, in ba Gurmaɗa ba. Matsafa ne, kaza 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 har akai. Amma ƙarshe in muka je sai ya dawo da baƙin ciki. Duk lokacin da za mu je mafi yawa sai ya dawo da baƙin ciki. To in baka manta ba, Ali Zuma, Gusau tana daga cikin garin da Allah ya ɗaukaka shi.
Wannan gaskiya ne.
To ya samu ɗaukaka cikakka a Gusau dai, ba na ce wasu wurare ko ina ba. Ban san ma inda ya samu ɗaukaka sama da Gusau ba gaskiya, a damben da Ali Zuma ya buga. To idan Ali Zuma ya tashi dambe, yana da farin jinin yara su biyo shi, yana wacce uwarsu Ali Zuma, wacce ubansa Ali Zuma, na Bala Shagari, na Sarkin Yabo. To wannan abokin nawu ya yi dambe, shi ma ya buga dambe, ana ce mai Musa Gamman Kasa, duk ya yi dambe da su Shaf Shaf. Ya ce wallahi tallahi billahi, da zaune zai ara mai tirela, a rashin kamnar da yake ma Ali Zuma, da zai biyo cikin Ali Zuma da waɗannan yaran gaba ɗaya ya ragargaza su, saboda ƙiyayyar da yake ma Ali Zuma. Saboda mi mun te tare da ni da shi muna zaune, Ali Zuma ya buge mai Garban Gangan.
Ya buge Garban Gangan.
Muka sake koma gaban shi, Ali Zuma ya buge Ɗan Ruwan Dawa. Muka sake koma gaban shi, Ali Zuma ya buge Sha'ibu Ɗan Talkamawa. Muka sake koma gaban shi, Ali Zuma ya buge Shagon Atta. Yana dambe da Audun Atta, ya tasa Audun Atta ya buge shi. Yayin shi Shagon Atta ya zo mai gata, ya fara buge Shagon Attan, ya buge Audun Attan, Shagon Attan ya bi bisa Audun Attan. To daga nan sai ma ya bar zuwa gidan dambe saboda baƙin ciki. To kaga Sokoto kaman gida ce gare ni, Gusau gida ce. Ina zama Sokoto, ina zama Gusau. Dan Sokoto ita kanta na taɓa shekara 7 a cikin Sokoto, sai dai kaman in je gida Katsina in dawo, ko in je Gusau in dawo, amma zama na fi ƙarhi na. Kusan duk damben da na gani kenan Sokoto a lokacin.
Kwarai da gaske.
To damben da aka zo an yi dambe, shi kuma mutum ne wanda Allah ya sa mai son Hashimin Gusau mai ƙarfi. To a lokacin, in baka manta ba, a Gusau akwai lokacin da Lawali Tega ya taɓa buge Hashimin Gusau. A cikin Nazura, a cikin Gusau. To a wannan lokacin ya ce Lawali Tega ya hitaran shi har abada, duk da yake Jamus, tunda damben camuyi ne. To ran da muka zo a nan Sokoto, muna nan Sokoto, damben da aka yi da Hashimu da Ali Zuma.
Damben kohi na 90.
Yawwa, to shi kuma Hashimu, in baka manta ba, duk ɗan damben Najeriya dole ya ba Hashimu game da bugun awaza, yana ɗaukar bugun awaza. To muna tare da shi wannan abokin namu, ana ci mai Musa Gamman Kasa. Ali Zuma ya kama bugun Hashimu ga awaza, ya kama bugun. Yanzu ko yanzu aka ɗauko damben za ka gani. To bugun da ya taime ga awaza, Hashimu sai ya ɗan rage hannu ƙasa kamar ya kara awaza tai, kaga sai Ali Zuma ya bi shi ga baki.
Kwarai da gaske.
Bug ga baki ya dafan nan.
Sai ya dafa ta.
To muna tare da shi, sai na ji ya ce ma Ali Zuma ɗan shegiya, yana shan sigari. To ran nan sai ya sa bakin sigarin ga kan shi, ya riƙa kunna filta, bai sani ba.
Inna lillahi.
Saboda baƙin cikin dambe. To wannan abubuwan sai ya kasance kwata-kwata ma ya rabu da lalurar dambe saboda baƙin cikin Ali Zuma. To ni kuma a wannan lokacin shauƙin sai ya ci gaba da kama ni da irin abubuwan da suka faru a Gusau na Gurmaɗa. Gurmaɗa sun yaƙi Gusau, duk da dai an taɓa mu. Eh, an taɓa mu, don ita magana dambe, in za a yi magana ta gaskiya, ba son zuciya ba, ba wani ra'ayi ba, to dole ka faɗi gaskiya. Ba wai na ce duka gaba ɗaya nasara Gurmaɗa suka saba haka ba ne. Mun samu akasin nasara da yawa wanda ba ta kirguwa, ba ta kirguwa, wadda na gani da ido na.
Kahin in dawo, don ka in mance, ciyama, idan an ka ce Gurmaɗa, da me za ka gaya mana abin da ka fahimta da Gurmaɗa da rayuwarsu ta ƙauye kafin su hito, sannan da ina da ina ka kalli a cikin birnin su?
Ƙasashen garuruwan Gurmaɗa gaskiya ba su kirguwa inda na shiga. Babu wani ɓangare na Gurmaɗa gaskiya da ban shiga ba. Eh, babu shi, ba wani ɓangare babu shi. Tunda misali duk ta ko ina, ban san ta ma inda ban shiga Gurmaɗa ba. Har waɗancan Gurmaɗan na yankin Kawoji, na yankin Kaliyal, na yankin Gomba, ba dai inda ban shiga ba yankin Gurmaɗa. Su kaga da abin da ya shahi wannan Gurmaɗa na yankin Kuka da Kalgo, kamar na Suru, na Ɗakin Gari, kamar duk Gurmaɗan gida ne, na Bunza. Bunza barikin Gurmaɗa ko? Babu wani ɓangare da ban shiga Gurmaɗa ba. Saboda ƙamnar da Allah ya samanta Gurmaɗa. Kusan duk ɗan damben Gurmaɗa ɗaya ɗaya ne wanda ban je gidansu ba, saboda ƙamnar da nake musu. Hatta da Umaru Mugu, a lokacin Gusau mu muna ɗaukar kaman ƙanan Sani Sangwam ne.
Shi Umaru Mugu ba?
Da na Wura Gauri.
Na Wura Gauri, ƙwarai.
Eh, da muna da mutu bare ne yake ko Wura Gauri?
Wura Gauri yake.
Yawa. Da ina ɗaukar ƙanan Sani Sangwam ne, bisa ga dalilan ladabi da biyayya da yake ma Sani Sangwam. Mu Gusau a wannan lokacin haka muke ta tsammani, kowa ma abin da yake ce mai ƙanin Sani Sangwam, kafin ni in je har gidansu in yi gaiso shi bayan rasuwa ta shi. A lokacin nan ka san halin Audu na Bulki.
Na san Audu na Bulki da Misa.
Yana da wata maganganu masu nauyi.
Kwarai da gaske, wayanda yake yi na izgili.
Na izgili, ya ce ko Allah bai yadda ba sai yayi kaza ko makamancin wannan. To ya yi irin wannan danga Umaru Mugu, ya buge Umaru Mugu. To da aka sake dawowa, kaga me waye kamata ya nemi fansa? Umaru Mugu.
Umaru Mugu ya kamata.
To ko Audu na Bulki rena shi yayi ko ya aka yi, ban sani ba. Kaga dan damben ya hito yana ɗan kewaya da gudu kafin ya tsaya dambe. To yana cikin kewaya, Audu na Bulki ya tare gaba ne. Da ya tare gaba ne, Umaru Mugu ya sa hannuwa guda biyu ture Audu na Bulki. Audu na Bulki ya baya baya ya faɗi. Kuma Umaru Mugu can ya tasan muwa. Tasowar da Audu na Bulki zai yi, sai ya samu Umaru Mugu nan kusa da leɓe ƙasa. Ya mai bugu guda, Umaru Mugu ya faɗi. Da ina ganin Umaru Mugu har ya mutu akwai taban nan na bugun da Audu na Bulki ya mai ga leɓe na ƙasa.
Na zalunci.
To wannan lokacin ne muka ga Sani Sangom ya yi wata irin haukacewa kamar namijin zaki a daji cikin mahorauta. Haggun shi na ɗataki. Da ya taso ɓangaren Jamawa, kahin ka ce kwabo, duk Jamus ɗin da ke nan Sani ya rede su. Musan ɗan Gulbi, ai na kai hira da shi kwanan nan. To da shi da kalangan shi da maroƙan shi, ban san yadda aka yi ba. An yamace kowa ya bar wurin. Cikin lokaci kaɗan Sani Sango mai lalata wannan wuri. Saboda baƙin cikin abin da aka yi ma Umaru Mugu. To lokacin sai muka ɗauka kanan shi ne, to ashe ba ma garin su guda.
Kawai kishi ne.
Kishi dai ne na ɓangaren da suke da ciki da kenan. Dan Gurmaɗa ba wani ɓangare gaskiya gwargwado wanda ban shiga gare su ba. Dan kamar misali kaga irin ni ma kamar irin wannan tambayar da kake, da na shiga Gurmaɗa ina ɗan wasu tambayoyi. Shin ƙasar Gurmaɗa ina ne ya dambe? Wannan su ce nan, wa'annan su ce nan, wa'annan su ce nan. To amma da na samu wasu dattawa, sai suka ce akwai lokacin da dambe Dutsen Murhu. Na ce kamar ya kuke nihi? Suka ce dambe ya tsaya Taka Lahiya, Ginga, Matankari. Sai na ce to da ya Dutsen Murhu, dattawa ne nake tambaya. Na ce to ya kuke gani? Dan inda nake wannan tambaya ina ganin Mai Kwari ne nake tambayar su dattawa. To da Gingai da Matankarin da Taka Lahiya, ina kuma yahi a ce yan dambe cikakki na Gurmaɗa? Suka ce duka cikakki ne, duka kuma kowane zarumai ne, amma su sun yi yadda da yan Ginga. Ya Allah, suna da wata alaƙa mai kyau ko kuwa sun yadda? Sai na ce to me yasa kuka ce kun yadda da yan Ginga? Suka ce yan Ginga kaman farin wata ne, in yau wata ya ɓace, gobe wani na hitowa. Haka yan Ginga suke game da dambe. To a nan Mai Kwarin akwai wani matashi wanda ya ce har gobe yana da baƙin cikin Mai Takwasara. Shi ma dogo ne kamar Mai Takwasara, sun yi damben gida. Ana ce mai Kwana Kura.
Kwana Kura.
Eh, Kwana Kura. Ya ce Mai Takwasara ya kashe shi, ya yi ya rama wannan kisa na Mai Takwasara, shi har ya bar damben tun da damben gida yi. Amma ga Mai Takwasara har yanzu yana bugawa. Ko gobe aka taka dambe da Mai Takwasara zai ji wani daban, amma dai ana yi da Jamus ko Bakudu ya hisa Mai Takwasara ya kashe. Amma duk da haka wannan damuwa tana cikin ran shi. Ana ce mai Kwana Kura, ban sani ba yana da rai bai da rai, ban da labari. To lokacin nan ne ina ta tambaye su, su ne suke ta yi wannan bayani tunda da inda ka je gwargwado. To kuma kaga in ka je yankin Kawoji za su nuna maka babu irinsu. In ka je yankin.